Ba taku ba, kowa da garin su, kun taho daga wani gari. Duk wanda aka ga matsalar ko a yi kawai ɗaurin shekara 100 ya kamata ya mar.
Ban gane ba.
Eh to ai mu sai mun hana ta'addanci, irin barayin wannan ne aka cika mota da su aka kai su garin.
Wa kai su?
Mutane ne suka kai su. Kowa ya kai su abin kita, kowa ya kai su abin kita, duk wanda ya kai su abin kita a kama shi.
Kamar suwa? Zaben ma dai an ce da alama APC ba ta kan nasara.
To kai ne baka kan nasara. To shikenan, ka zama shugaban hukumar zaɓe tun kafin a gama zaɓe kenan.
Ban gane ba.
Kai ma ka je a kanka ɗauri, ba ruwanka da wannan zance. Kan ai mutane da dama suna nan a duniya wai sai bari su yi rigima dan a neme su. Idan ita rigimar ai tuntuni suke so Tinubu ya kirawo su, ku zo ku ji, Tinubu ya ce ya kuke haka, ku zo ga aiki. An ki a kira su a ba su aikin. Ma'aikatan gwamnatin Tinubu sun ishe shi aiki, ku je ku yi ta rigimar ku.
Alhaji Garba, na rantse da Allah duk wanda ya shuka dawa duk tsayinta zai iya sa mu girbi ya girbe ta ƙasa.
Kwarai kuwa, musamman ya haukace, in ya rasa hankali kan ta nunar kanta 'ya'yan ya haukace sai ta girbe. Duk wanda kaga yana girbe abinci bai ba, in ba mahaukaci ba to dan ta'adda ne.
Ma'ana su ne suka kawo wannan gwamnatin, sun san lagon yadda za su ɓaɓɓalla ta.
Eh to an kai mutum ko baka da ikon da zaka ce da kai zai rayu, dole sai abin da kace zai yi. Ka gani?
Eh.
Yanzu kai da kake wannan lissafi, ai lissafi ne na gangan. Taruwa aka yi, wancan ya zo, wancan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wancan ta zo, wancan ta zo, ko?
Ba fa wanda ya bada gudunmuwa shine aka wayi gari ya ce duk yankin arewa ba wani dattijo.
Ba wannan aka bai kayan aiki kuma kamar sa. Duk yadda aka yi a Najeriya ba ne karɓi kayan aiki a gurin Tinubu kamar sa.
Garba Kore ya ce duk wanda ya rainan zuba baya jin tsoron haƙorin kare, domin ko an tare zai jure. Bayani yake cewa yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya saita Lagos kan saiti lokacin da yake matsayin gwamna a ƙarnin baya, irin wancan tsari a yanzu yake wa Najeriya. Garba Kore ya ƙara da cewa yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya ya amince da shirin bawa manoma da masu ƙananan sana'o'i rancen kuɗaɗe da babu ruwa domin rayuwa ta ringa garawa ba tare da musgunawa ba.
Gwamnatin tarayya ta yanke hukunci za ta bai matasa manoma gudunmawar rance ba ruwa da kuma 'yan kasuwa matasa.
To ku bari alƙawarin da kuka yi a baya a fara ganin sa ƙasa ya tabbata mana.
Ai alkawarin yi muke muna cikawa, ba yi muke muna tafiya inda muka ga dama ba.
Ka san fa an ce ko raƙumi ne ka yi masa yawa sai kaga ya kwanta ma ya kasa tafiya.
Ai ni ko atishawa gwamnati ta yanda ta ce alhamdulillah, an ce mata rama kalla, to zan mata munna. Saboda mu abin da muke jira kenan, mu ji alkhairi mu bayyana alkhairi.
To me kake ganin wannan tasirin ba manoma rance?
Shi ministan da yi magana shi ma da kansa sai da ya bi diddigi ya ce kaga dai abu ne da za a sa ni ba gudu ba ja da baya, aka ce masa guwa shat ko to ai ba abin zafi a ciki.
Ta tabbata da kun gano kun karya manoma, yanzu kuke son ta wata hanya ku da su ko?
Ba wanda za mu karya, ba wanda za mu karya. Mu abin da muka yarda da shi, talaka ya samu sauƙi a Najeriya, ya sai komai da sauƙi kuma ya nemo kuɗinsa cikin sauƙi. Shi yasa ake ta ƙoƙarin a ga abinci ya yi farashi mai kyau, farashi ƙasa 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 ƙasa, sannan kuma shi talaka ya samu sana'ar da zai sai kayan abincin. Mu har abada gina ɗan adam shi muka ɗauko za mu yi, ba rusa ɗan adam ba. Kuma duk wanda ya ce mun rusa shi, sana'a sai dube ta, kafin mu rusa shi Allah ne ya fara rusa shi. Ai ba wanda ya sai rusa wani akan harkarsa a rayuwa, babu shi.
Alhaji Garba, dan Allah wannan kuɗi wannan gwamnati ke samu kullum sai kun bijiro da babban aiki haka?
Kai ba nan kake tambaya ba wai ina gwamnati take kai kuɗin ta? Na ce maka gashi nan ana bai gwamnoni, gashi nan kuma ana saka ana ayyuka a ƙasa, har ma ake zargin an tara kuɗi a can an bada aiki na can ya fi na can yawa. Shi gwamnatin da za ake kwashe kuɗi, ai ba za ka ji komai ba, ba za ka ji bushin ba, ba abin da za ka ji ana cewa ba kuma abin da za ka ga ana yi. Shi wannan da gaske yake ya gina ƙasar ayi. Kuma duk mai man mummunan niyya da mai man mummunan addu'a la a kansa za ta kare, kowane ne shi a Najeriya.
A nan kuma cewa aka ya kamata shugabanni su rage bulalar da suke wa talakawan Najeriya, in ji sarkin musulmai.
To ai shi sarkin musulmai ka san in ka lura shi ma yana goyon bayan abin da shugaban ƙasar nan yake wajen taimakawa mutane da tallafawa ƙasa da sauke farashin tsadar abinci da irin gudunmawar da shugaban ƙasa Tinubu yake bayarwa akan harkar lafiya da ɓangaren noma.
Maimakon ya ce shugaban ƙasa Tinubu sai ya ce shugabanni.
Eh, ai ya san da wanda yake wannan gwamnoni tun yaushe ake cewa su fito da kayan aiki, tun yaushe.
Alhaji Garba, wani zance na ƙarƙashin ƙasa ya ce gwamnonin nan kara suke muku, ba sa jin daɗin yadda kuke tafiya da su fa.
Su fito su tona mana asiri, su fallasa a shugaban ƙasa, su fito su tona mana asiri. Kaga shi sarkin musulmi da kaji ya ce shugabanni, ba da shugaban ƙasa yake ba. Da ya ce maka shugaba, to da shugaban ƙasa yake. Waɗannan gwamnonin kara ake musu, duk abubuwan da suke yi yana yin kaɗan. An ce su fito, abu aka ba su oba dobul aka ba su, duk abin da yake hannunsu ya ishe su, kowa ya gani ya ce alhamdulillahi. Me yin dam ya je ya dam, me yin babban hanya ya je babban hanya, me gina manyan asibitoci je ya gina, me tallafawa talaka wajen empowerment ya je ya yi empowerment a gari, talaka ya mora, shugaba ya mora, masu kuɗi masu mora. Duk abin da shugaban ƙasa Tinubu ya zauna da su ya gaya musu kenan, kuma yake saka musu wannan.
Alhaji Garba, da rijiyar nan ta bada ruwa da gugan nan ya bada.
Rijiya ta bada ruwa, ai yawanci ma zaka ga mutum sai ya taya zira gugan, sai ba kowa yake zira nasa gugan, ya zaro ya tsafta shi, eh shayi yadda gugan.
Kaga, ka bari mu gaya gwamnoni gaskiya, shugaban kasa ya yi abin da zai iya, gwamnoni ku fito ku iya bakin ƙoƙarin ku kuma. Ai sarkin musulmi da su yake, shugabanni ai gwamnoni kenan. In ka ji an ce sarakuna kuma, to da sarki yaki. Amma duk wani abu da ka ji ya ce a zo a fito a yi adalci, shi ya san abin da ake basu. Sarkin musulmi yana bibiya, su ma ai suna da mutanen su da suke duba musu komai, su ma yan jarida ne manya ai.
A nan ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya isa jihar Enugu domin wayar da kai akan aikace-aikacen shugaba Tinubu.
Shi ministan yaɗa labarai ai ya tada aiki sosai yanzu, Kabiru. Yana iya ƙoƙarin sa yanzu wajen fitowa ya bayyana wa mutanen Najeriya irin ƙoƙarin da shugaban kasa Tinubu yake, shi ma muna gode masa, ministan yaɗa labarai.
Amma tukunyar dambu bata sauka ba, dan me za a yi kuwa a zo a saya?
Ya a'a, ta daɗe da sauka, ya halatta ya zaga ko ina. Kaga, ka daina gaggawa, Kabiru, kuma ka tafi da gudu, duk ɗaya ne in kai kana ji. Su manya-manyan shugabanni irin wannan, wani abin ai tarawa suke, abin da kuke cewa su tattara bakin adadin abin da aka san an yi ko. Akwai abubuwa da yawa shugaban ƙasar nan ya yi su, ya bayyana su, ya sake su, kuma ana aikatawa. Amma ministan ya labarai bai fito ya je ya zaga gurare ya gaya mutane ba, zai san ma yana yi. Ko mu da muke wannan aikin, ai rigarsa muke ara mu gaya mutanen Najeriya ga jarida kaza ta buga kaza, mu fito da zance ko. Kaga ayyukan da ake yanzu, an shekara 2 ana manyan ayyuka da ƙanana, kuma ana taimakon ƙasa, sannan kuma talaka yana ji a jikinsa cewa farashi ya sauka. To me laifin shugaban ministan yaɗa labarai in ya zaga ya gaya 'yan Najeriya cewa ga fa abin da muka yi muku, muna buƙatar ƙuri'a ku nan gaba, ku fito ku ƙara zaɓen mu don mu ɗora a inda muka tsaya?
San abin da 'yan Najeriya ke cewa?
A'a.
Ba a taɓa gwamnati mai aiki a takarda irin wannan gwamnatin ta APC ba.
Ba a taɓa gwamnati mai aiki a ƙasa irin wannan gwamnati ta APC ba. Ni na talakan haka suke gaya mun. Kai naka ɓangaren ne suke faɗa haka.
Alhaji Garba, baka zagayawa, bakin al'ummar Najeriya ba daɗi.
A'a, Umar, kai ne baka zagayawa. Ka gane? Biru, kai ne baka zagayawa sosai. Amma ni na zaga, su sun zaga, mun zaga, mun zago.
Inda ka zaga an ce zage-zage ake yi.
To zage-zage wa aka fara? Dan Najeriya ba sai ya ƙoshi ma yake tsiya ba?
Eh.
Baka san dan Najeriya yunwa ce maganinsa ba, sai ya ƙoshi yake fitina.
A to za ku yi amfani da yunwa kenan nan gaba.
Ka ga ka mu kowa ya ƙoshi. Ai da za mu yi amfani da yunwa sai mu janye hannun mu a harkar abinci.
A wannan ƙoƙarin ku ne?
Ko wannan shaida kai, ai talaka zai ce kai wa Tinubu ƙarya. Tinubu ya yarda ya karya farashi, kuma wannan karya farashi mu muna ji talaka yan uwanmu suna addu'a, suna godiya. Duk wanda zai je kasuwa sayayya yanzu, kai tsaye zai zo da yan ledarsa da yan kuɗinsa, ya je auno masara, ya zo ya ɗiga abu da.
Alhaji Garba, wannan sauƙin ba naku bane, manoma ne a shekarar bara suka noma amfanin ya samu.
To bana suka zo kenan, da ba rawar can ba sa nan, ba rawar can waccan, duk manoman ba sa gari.
Wai duk ba a samu yabanya ta kyawu bane.
To yanzu suka zo a gwamnatin Tinubu, manoma kun yunkuri a gwamnatin Tinubu, muna godiya.
Eh.
Eh, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
To a nan kuma Malam Nasiru El Rufa'i, wannan dai na Kaduna nan.
Eh.
Ya ce shugaba Tinubu yana gudun sa duk da irin gudun da ya bashi kafin a zaɓe shi.
Wani lokaci mun yi magana da kai, na ce duk wannan fa masu boran so suke Tinubu ya kira su, ko ban faɗa maka a program ba? So suke Tinubu ya buga waya ya ce ku zo ku yi haƙuri a tafi tare. An ƙi a kira shi, ba za a kira shi ba. An ƙi a masa maganar. Da can da haka suka soma da faɗa, suka soma da shi. Ai mutane da dama suna nan a duniya wai sai bari su yi rigima dan a neme su. To yi rigima, idan ita rigimar. Ai tuntuni suke so Tinubu ya kirawo su, ku zo ku ji Tinubu ya ce ya kuke haka, ku zo ga aiki. An ƙi a kira su a ba su aikin. Ma'aikatan gwamnatin Tinubu sun ishe shi aiki, ku je ku yi ta rigimar ku.
Alhaji Garba, na rantse da Allah duk wanda ya shuka dawa duk tsayinta zai iya sa mu girbi ya girbe ta ƙasa.
Kwarai kuwa, musamman in ya haukace, in ya rasa hankali kan ta nunar kanta ƴaƴan ya haukace sai ta girbe. Duk wanda kaga yana girbe abinci bai ba, in ba mahaukaci ba to dan ta'adda ne.
Ma'ana su ne suka kawo wannan gwamnatin, sun san lagon yadda za su ɓaɓɓalla ta.
Eh to an kai mutum ko baka da ikon da zaka ce da kai zai rayu, dole sai abin da kace zai yi. Ka gani?
Eh.
Yanzu kai da kake wannan lissafi, ai lissafi ne na gangan. Taruwa aka yi, wancan ya zo, wancan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wancan ta zo, wancan ta zo ko?
Ba fa wanda ya bada gudunmuwa shine aka wayi gari ya ce duk yankin arewa ba wani dattijo.
Ba wannan aka bai kayan aiki kuma kamar sa. Duk yadda aka yi a Najeriya ba ne karɓi kayan aiki a gurin Tinubu kamar sa.
Wai daman ta tabbata ku wannan zaɓen da aka zaɓe ku kuɗi aka kalla ba cancanta ba kenan.
A an ba da kayan aiki mana, ko da ba kuɗi aka labata an duba cancanta, amma kuma an karɓi kayan aiki. Daman ai da ka ga Bahaushe ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Ba laifi ne dan siyasa ya bai mutane dama ya ce ku taimaki mutane ne ma an taimake ku ba, ba haramun bane wannan. An taimake shi shi ma kuma ya taimaka shi ma, kuma mun gani ya gani, yayi laifi a ciki?
Shekara ta 2027 duk wani ɗan jam'iyyar PDP da ya mara APC baya zai fuskanci hukunci mai tsanani, in ji shugaban jam'iyyar.
Da zancen su da busa ɗaya ne a gun yan PDP, wa za su zaɓa an ba APC ba?
Ban gane ba, Alhaji Garba.
Ba zai saurari magana sama, me ma na barazana? Ku ba ku da wanda za a zaɓa kuke cewa kar a zaɓi wani? Ai shi kaga ɗan siyasa ko shugaba Ko mabiyi cewa yake a fito a zaɓi wani don cancantarsa, ga ra'ayina ga dalili na. Ko? To su ba su da abin da za su gaya wa mutanensu na PDP a zaɓi wanda suka tsaya takara, tun da ba masu da ɗan takara shine suke barazana tun yanzu. To an ji ku, an ji, ba za ku gansu sun zaɓe mun ba. Ku je ku saurara ku gani.
Sojoji sun yi nasara da damƙe shugaban ƙungiyar ta'addanci ta Mamudawa a jihar Neja.
Ai ƙaramin aikinsu ne, sojoji sun daɗe suna yin wannan, gani ne ba a yi.
Ka ji bayan Lakurawa, yanzu kuma ga Mamudawa.
Eh, to ai shi ma ta'addancin kabilanci ne daban-daban, Kabiru.
Subhanallahi.
Duk wanda ka gani soja zai hau kansa da ikon Allah. Soja ba ruwansa da waye, kowa ya zo yi fitina soja da ne shi. Allah saka kira Sofa Musa da shi da Malam Nuhu Badu. Waɗannan mutane muna gode muku da ƙoƙarin da kuke yi. Allah ya duba abin da kuke yi, muna kallon abin da kuke, muna muku addu'a.
Yau ne aka gudanar da zaɓen cike gurbi. Jami'an tsaro na haɗin gwiwa sun cafke 'yan tada tarzoma akalla 288.
Wannan rahoton namu an sake kama wasu da yawa. Muna kira ga hukumar tsaro su binkita su ga waye sa su. A duba a ga wannan 'yan ta'adda da manyan makamai, ga takuba, ga ƙarafa kala kala, kamar za a yi yaƙin Badar ko?
Eh.
To a binkita a ga waye ba su makaman nan, waye ba su kuɗi su je su yi ta'addanci. Gari ba naku ba, unguwa ba taku ba, mazaɓa ba taku ba, kowa da garin su, kun taho daga wani gari. Duk wanda aka ga matsalar ko a yi kawai ɗaurin shekara 100 ya kamata ya mar.
Ban gane ba.
Eh, to ai mu mun hana ta'addanci. Irin barayin wannan ne aka cika mota da su aka kai su garin.
Wa kai su?
Mutane ne suka kai su. Kowa ya kai su abin kita, kowa ya kai su abin kita, duk wanda ya kai su abin kita a kama shi.
Kamar suwa? Zaben ma dai an ce da alama APC ba ta kan nasara.
To kai ne baka kan nasara. To shikenan, ka zama shugaban hukumar zaɓe tun kafin a gama zaɓe kenan.
Ban gane ba.
Kai ma ka ja kanka ɗauri, ba ruwanka da wannan zance, ka zuba yan
An ce dai wannan zaɓen makoma ce na cewa jam'iyyar APC a Najeriya ma ka za a yi mata kwab ɗaya.
Ai zaɓe a Najeriya ana nan ana ta yi, ai ba Kano ne kawai ba ko? To za mu lissafa amount ɗin mu gani, mu ga wanne ya fi yawa tsakanin ma namu da nasu.
To da me za a rufe mana, Alhaji Garba?
Ina fatan alkhairi ga shugabanni, musamman kuma mutane masu yi wa shugabanni addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi.